Government ba a mana karatu, ba a shiga, ba a mana karatu gwamnati.
Jama'a, duk abin da yaron ne ya gaya game da makarantar da ke Mubi gaskiya ne.
Rikici ya ɓarke da gwamnatin Adamawa bayan wani ɗan makaranta ya gasgata maganar Ɗan Bello. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a jihar Adamawa rikici ya ɓarke, domin kuwa Ɗan Bello ya bankaɗo asirin gwamnatin jihar, inda ya yi bincike ya gano akwai makarantu da dama waɗanda ba a yi musu abin da ya dace, an karkatar da kuɗin da za a yi wa makarantun hidima zuwa asusun gwamna ko kuma wasu manyan muƙarraban gwamnati. To a halin yanzu dai an samu wani jarumin yaro wanda ya fito a secondary school ɗinsa ya bayyana cewa lalle ba a taimako, sannan kuma komai biya suke yi, kana kuma a ajujuwa babu kayan aiki, ga ma silin ɗinsu a yage yake, ko aka yi ruwa sai dai su fita ba dai su zauna a ajin ba. To sai dai kuma ba a nan gizo ke sakar ba, bayan da wannan yaro ya bayyana waɗannan abubuwa ya goyi bayan Ɗan Bello, an sake ganin wani faifan bidiyon yaron kuma a karo na biyu ya karyata kansa kan cewa ƙarya yake yi, wanda hakan shine ya ƙara tayarwa da al'ummar Najeriya hankali. Shin me ya faru yaron ya zo ya gaskata kansa ko kuma ya zo ya ƙaryata kansa da sauran wasu matsatsalu? To masu sauraro, ga da faifan bidiyon yaron a karo na farko, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To jama'a masu kallo, kamar yadda Dan Bello ya fito ya magana kan cewa makarantunmu na gwamnati ba a gyarawa, kamar yadda kuke kallo, bencuna ma bamu da su masu kyau. Nan dai da kuke kallo Adamawa State ne, Mubi Local Government, Government Senior Secondary School da Zala Mubi, Mubi South, Adamawa State, Mubi Local Government, ba a mana karatu, ba a shiga, ba a mana karatu. Gwamnati wai sai ta ce mana free education, haka ne free education? Ana yakan banza, makarantar wofi. Dalla ku je wa da Allah. Sai ta ce mana wai free education wai. Ko jama'a masu kallo na, kamar yadda na yi magana jiya akan Senior Secondary School da Zala Mubi, Mubi Local Government, Adamawa State. Kamar yadda kuke kallo, ba maganan ba haka bane. To yanzu idan kuka duba gefe ma ga teachers na ana mana, ka haska gefe, ka haska kan board, ka haska kan board. Kamar yadda kuke kallo akan mana cikin akan rubutu ake mana, kamar yadda kuke kallo. Ina neman afuwan wanda na sake bidiyo suka ɗau abun da zafi, ina neman afuwa. Maganan da na gaya ba haka bane. Kamar yadda mutane suke ta yayyadawa kaza da kaza, wa ya mutu a tashi, to maganan ba haka bane. Kamar yadda kuke kallo, ɗan uwana ne student a cikin class suna ta rubutu kamar yadda kowa ke kallo. Ni ma ga kayan karatu na, ga komai, amma maganar da na yi akan cewa ba a shigan mana, wannan maganan ba haka bane. Ga rubutun nan.
Barka da dawowa. To baya ganin bidiyon yaron a karo na farko da kuma karo na biyu, inda a bidiyo na farko kun ga dai ya goyi bayan Ɗan Bello, a bidiyo na biyu kuma ya ƙaryata kansa kan cewa ana yi musu abin da ya dace. To sai dai kuma masana fikira sun ce daga ganin idon yaron an tilasta masa ne yin bidiyo na biyu na ƙaryata kan nasa, domin kuwa daga gani ba a sauran sai wannan bidiyo ba. To kana daga nan kuma 'yan masana'antar TikTok sun fara yin alawade da wannan abu da ke faruwa a jihar Adamawa, inda suka fara yin bidiyoyi suna alawade da wannan abu. Sannan kuma sun yi kira ga gwamnatin jihar ta tabbatar da cewa yaron nan yana cikin tsaro, in ba haka ba za a ɗauki mataki. Da wasu sauran maganganu dai inda aka yi alawadai da wannan abin da gwamnatin ke yi kan karkatar da kuɗaɗen al'umma zuwa asusunta ba ta yin aikin da ya dace. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai ra'ayoyin mutane na TikTok, abubuwan da suke faɗa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna min subscribe.
Jama'a, duk abin da yaron ne ya gaya game da makarantar da ke Mubi gaskiya ne. Kuma duk abin da Dan Bello ya gaya game da makarantun da ke Adamawa gabaki ɗaya gaskiya ne. Jama'a, ku yi min sharing na wannan bidiyon saboda ina so in isarwa da gwamnatin azzalumai na Adamawa sako, babbar sako. To azzalumar gwamnati na Adamawa, bari in sar miki da wani sako. Wannan zalunci da kika ɗauko ki zaki, wallahi tallahi idan baki hankali ba hankalin yan media ya hau kanki. Na rantse da Allah zaki kifar da gwamnatin ki ne na har abada.
Okay, dama ai na ƙarshe kake yi, shi yasa kake so kai zalunci ko? To bari mu faɗa maka gaskiya, wallahi tallahi Allah na yana jiran mu a madakata. Kuma zalunci nan da kuke yi, na rantse da Allah idanunmu yana kanku, kuma za mu bayyana abin da kuke a duniya. Yaron nan gaskiya ya faɗa, makarantun da ke Adama gabaki da ranka kaf duk sun murmushe, gabaki ɗayan sun murmushe tiryan tiryan, ba wani makaranta mai inganci a ciki. An faɗa ɗin, ku zo ku ɗauki matakin da za ku ɗauka. Magana na fi da Allah, har yanzu yaron nan ba a san inda yake ba. An kama shi, an dake shi, an dakar, an dakar, an dakar, an mai jina-jina. Wannan ai zalunci ne. Idan abin da ya ga ƙarya ne, tun da kuka sa shi ya fito ya karyata kansa, ya kamata ku ƙyale shi. Amma me na fitowa ku yi wa yaron nan duka jina jina? Har yanzu ba san inda yaron nan yake ba, kuma ƴan uwan yaron nan suna neman yaron nan, ba san inda yake ba. Kuma ƴan uwan yaron nan ma ƴan jam'iyyar ku ne, jam'iyyar PDP. Wannan zalunci da azalumar gwamnati na PDP ta yi a Adamawa, dole ne mu daga murya, mu sanar da al'umma cewa wannan azalumar gwamnati dole a ɗauki mataki a kansu. Wannan abu da kuka yi, dole ne duniya ta ɗauki murya, ta ɗaga murya kai. Jama'a, ku ƙara ɗaga murya akan wannan azalumar gwamnati. An cutar da yaron nan, kuma dole a nema mai hakkinsa. Magana na gaskiya, dakar nan da aka mai, kuma gaskiya ya faɗa, aka dakar, aka dakar shi. Dan haka dole ne a ɗauka a nema masa yancin sa. Muddin muka yi bincike muka gano cewa har yanzu ba su yaran nan ba, to tabbas za mu ɗauki mataki akan wannan al'amarin. Dole mu sanyo international human rights a cikin wannan lamarin. Gwamnatin Adamawa, wallahi ki hankali da al'umma, wallahi al'umma ta fi ƙarfin wasa.
Jama'a masu kallo na, kamar yadda na yi magana jiya kan Senior Secondary School da Zala Mubi, Mubi Local Government, Adamawa State. Kamar yadda kuke kallo, ba maganan ba haka ba ne. To yanzu idan kuka duba gefe ma, ga teachers na ana mana, ka haska gefe, ka haska kan board, ka haska kan board. Kamar yadda kuke kallo, akan mana cikin akan rubutu ake mana. Kamar yadda kuke kallo, ina neman afuwan wanda na sake bidiyo suka ɗau abun da zafi. Ina neman afuwa, maganan da na gaya ba haka ba ne. Kamar yadda mutane suke ta yayyadawa kaza da kaza, wa ya mutu a tashi, to maganan ba haka ba ne. Kamar yadda kuke kallo, ɗan uwana ne student a cikin class suna ta rubutu kamar yadda kowa ke kallo. Ni ma ga kayan karatu na, ga komai.
Allah sarki yaro, wa ya gaya maka Barna gabas take? Idan kana so ka yaƙi da azzaluman mutane, sai ka jajirce, ka cije, ka cire tsoro a ranka. Yanzu abin da kake so ka fahimtar da duniya shine cewar abubuwan da Dan Bello ya faɗa game da Adamawa State ba gaskiya ba ne. Allah sarki mutumina, sai dai mun riga mun fahimci komai ba tare da ka faɗa ba, amma mun gan shi a jikinka kuma mun fahimta, saboda mu ba ƙananan yara ba ne. Dan Bello ya fito ya yi bidiyo, ya faɗi yanayin yadda ilimin jihar Adamawa ya taɓarɓare, yadda gwamnati take zaluntar ɗalibai. Ka fito ka gaskata, ka nuna haka ne. Wannan ajiya kenan fa. Sai yau kuma ka fito a tsorace, jikinka duk a sanyaye, kake karyata kanka, kake cewa ba haka ba ne, ana karantar da ku kaza kaza. Haba, mun riga mun fahimci komai. Kila an bige ka ne, ko kila an ma barazana, shi yasa ka fito kake wannan maganar. Amma kaka damu, in ba ma ji ai muna gani, mu ba makafi ba ne, ka gane? Ka duba ceiling ɗin makarantar da kyau. Haka ya kamata a ce ceiling ɗin government school ya kasance? Ceiling duk a yayyage, kila makarantar nan har yoyo take yi. Dan Bello, Allah saka da alkhairi, ka ci gaba da tona mutanen na asiri. Kai kuma an sun ma barazana ne, kar ka damu, mun riga mun fahimta. Zaka iya faɗa komai ka ƙaryata kanka, amma ba za ku taɓa kau da gaskiya ba. Hatta malaman makarantar kun ban mamaki, kun bani kunya, na rantse da Allah. Na san gwamnati ba ta biyan ku albashin da ya kamata, amma yaron na ya fito ya faɗi gaskiya, ya ƙara jaddada magana da ɗan Bello ya faɗa. An zo an sa mai kamara ya ƙaryata kanshi a tura wa duniya. To mun gani, amma ba mu yarda ba. Still mu mun san ƙarya ne, ba ingantaccen ilimi a garin Adamawa State. Shirman banza da wofi kawai.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa rikici ya barke da gwamnatin Adamawa bayan wani ɗan makaranta ya gasgata maganar ɗan Bello kan cewa ba a taimakon su, ko kuma mu ce ba a yi wa makarantu abin da ya dace, da sauran wasu abubuwan dai duka. To sai dai kuma kamar yadda muka nuna muku, kun gani a bidiyo na farko yaron ya fito ya gaskata maganar ɗan Bello. A bidiyo na biyu kuma ya fito ya ƙaryata kansa kan cewa shi a haƙuri, bai yi wannan abu don ya ci zarafin gwamnati ba, kana kuma shi ne ya yi ƙarya. Wanda kuma kun ji ra'ayoyin mutane a TikTok inda suka ce wallahi ƙarya ne, tirsasa yaron aka yi domin ya fito a karo na biyu ya yi bidiyo ya ba da haƙuri. To da fatan dai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a matsalolin da muka faɗa a ƙasar Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.